Wata rana mai gidanmu, shugabanmu, jagabanmu, na kan gabanmu, Annabi Muhammad. Ku saurara ku ji. Bayan Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina sallallahu alaihi wasallama. Ranar kawai sai manzon Allah ya tuno mahaifashi. Kun san mahaifa duniya ce. Ko tafiya kai ran da duk gida ya faɗo maka, zaka ji in ba ka koma ba baka da kwanciyar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna gafa mahaifarsa Makka, amma yau ba halin ya shiga. Annabi ya gaji da zaman Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso akan titin garin Madina. Sai Annabi yana leƙa hanyar garin su kawai dan ya ji daɗi. Annabi ya ƙara leƙa hanyar Makka. Daga nan fa sai Makka, amma Allah bai ce mishi ya koma ba. Annabi sai da ya leƙa hanyar Makka har sau uku. Annabi ya tuno gida. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso akan titin garin Madina. Sai Annabi ya zo kan titin hanyar Makka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya durƙusa ƙasa, ya sa hannunsa mai albarka sai ya damƙo ƙasar hanyar garinsu. Sai manzon Allah ya riƙe ƙasar hanyar garinsu kawai dan ya ji daɗi. Annabi na riƙe ƙasar kawai sai ga manzon Allah yana kuka sallallahu alaihi wasallama. To shine a can ƙarshen Suratul Qasasi Allah subhanahu wataala ya aiko da wasu ayoyi saboda a lallashi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce da shi tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Ƙarshe kuma
والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tilka darul akhirah, kaga wancan gidan na lahira, gidan aljanna, naj'aluha, Allah ya ce mun sanya shi lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba su neman ɗaukaka, ba sa neman suna a ban ƙasa, wala fasada, kuma ba su barna, wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan makoma tana ga masu jin tsoron Allah. Allahumma ij'alna minal muttaqina. Sai Allah ya ce me a gaba? Man ja'a
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da mai kyau kyakkyawa, falahu khairun minha. Allah ce mu kuma za mu bashi wanda ya fi shi alkhairi. Gaba sai ya ce
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات.
Wa man jaa bis sayyi'a, wanda ya zo da mummuna, fala yujzal ladzina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'maluna. Ba abin da muke sakamakon mummuna sai da abin da aka aikata mummuna. Sai Allah ya lallashi Annabi ya ce me?
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Allah ya ce wa manzon Allah innal ladhi farada alayka alquran, lalle ubangijin da ya farlanta alqur'ani gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwantar da hankalinka, laraduka ila ma'ad. Allah ya ce zai mayar da kai wato zuwa ga mahaifarka. Qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda, Allah shine mafi sanin wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda yake kan bata batar a bayyane. Allah ya ce wa manzon Allah wa ma kunta
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
fala takunanna Allah madaukakin sarki ya ba mu labari qur rabbi alamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin wa ma kunta tarju, kai baka zamo kana kwaɗayin ayyul ke ilaikal kitabu da a jefo maka wannan littafi ba illa rahmatan min rabbika, face rahama ce daga gurin Ubangijinka. Fala takunanna zahiran lil kafirin. Allah ya ce kar ka zamo zahiran lil kafirin, mai taimaka ma waɗanda suke kafirai. Da wannan ayar aka ce kafirai daban, musulmai daban, kiristoci daban, musulmai daban. Yawwa, fala takunanna zahiran lil kafirin,